Ranar 7 ga watan Agusta, da misalin ƙarfe 7 na dare, lokacin da muka samu wani labari na sirri, mun kama Murtala Sani, ɗan shekara 29 da ke zaune a unguwar Na'ibawa ta jihar Kano, da Rabiu Lawal, ɗan shekara 53 da ke zaune a ƙauyen Kadawa, ƙaramar hukumar Garin Malam da ke jihar Kano. Kuma lokacin da jami'anmu suke gudanar da bincike, an same su da mota Golf 3 Saloon baka mai namba Tarauni 135 YZ Kano, wacce jami'anmu suke zargi ta sata ce. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, su da bakinsu sun faɗa cewa wannan mota ɗauko ta aka yi, kuma sun faɗi 'yan ƙungiyarsu da wani Abba Gajere da wani Rabiu Lawal, wanda jami'anmu suna kan neman su a matsayin waɗanda suke wannan aiki tare. An sami takardun mota wanda suke kunshe da sunan wani Yahaya Suleiman da ke zaune a layin na Gero a unguwar 'Yar Akwa da ke Na'ibawa ta jihar Kano. Ya sunanka? Rabiu Lawal. Shekara kana? A ina kake da zama? Kadawa. To me ya faru? To a ina aka ɗauko motar? Su waye suka
Sun duka suna riguna mai kai.
Kai ka san Katsina, ka san inda ake sayarwa. Ai okay, wa ya haɗa ka? Ya ce ma to, amma kai ma ka san motar ɗauko ta. To kai bayani. Da sunanka?
Ya zo gaba ma mu ji, ya zo gaba.
A ina kuka ɗauko motar? A wace unguwa kuka ɗauko? Kuka ɗauko ta? Da wane irin mukulli kuka buɗe?
Wancan yaran su.
To yanzu ka ji yana cewa
Ina ganin su bandit.
Ya san komai, Ya san ta sata ce.
Ganin su ba sa.
Munafurci ne kawai. To Allah saka. Mun gode.
A da.